Ga wannan wanda ake cewa musussukatul kazzab, musussuka maƙaryaci, na sa masa suna ga kakare kuma ga ka alade. Sannan idan ana neman jaki a Dutsen Ma, kar ku je ku nemi wani mutum, wani jaki da yake cin harawa ko ciyawa akan hanya. Shugabansu yana nan da fatar ɗan adam, amma kuma jaki. Jaki, wayancan jakuna ne masu cin harawa, shi kuma shine shugaban jakunan da suke cin harawa. Idan an ce husalatul rijal, ɗan dauda a cikin maza, ko ka ce arazil, ƙazanta a cikin mutane, shine wannan musussuka ɗin. Farku Ya'juja wa Majuj, shine jikokin Ya'juj wa Majuj. In ka ce Dujal shine kakansa, sirikinsa, ɗan uwansa, nan ba kai kuskure ba, dan abin da yake yaɗawa na ƙin sunnar Annabi, Dujal ne kaɗai zai haka a cikin al'umma in ya zo yaƙi mutane. Al'a'amashu kahal, makaho wanda yake jagorantar makafi, ya duru ma'ar raza'il haifu darat, duk inda ƙazanta take nan yake doɓa na bakinsa, siffar alade kenan. Wa yalbisu lil khasasati alf libsin, ya saka riguna sun fi dubu na kaskanci da wulakanci. Mikshashin fahash, ga rowa, ga ƙazanta, ga doda, ga tasono, duk sun taru a kanka kai musussuka. In urida bil haqqi khaffa wa tash, duk inda ya ga gaskiya sai ya laushi, baya iya binta, baya iya ɗaukanta, sai ya zama baya da nauyi, ballantana gaskiya ta shiga jikinsa ya ƙara nauyi. Wa hasa haisatal jihash, gudu yake irin na alade, a tunaninsa mai wayo ne, bal hawa burin sama yake yi, yana hawa sama wutsiyarsa na bayyana a ƙasa. Shine munafikin wannan zamani gaba ɗaya, jahili makahon al'umma gaba ɗaya, mutalabbisun bil anjasi wal adran, mutumin da ya ado da kwalliya da ƙazanta. Fama wuli da fi Dutsen Ma akhbath min, ba a taba haihuwar halitta la'ananniya wulaƙantacciya kamar sa a Dutsen Ma ba. Haka tarihin Najeriya bai san ɗan adam mai sharrinsa ba, mai dattin harshe, mai mummunar aƙida da manufa. Mun yi wannan bayanin akan ka ne ko ka ɗan dakata da zagin malaman sunna. Kaɗan ne daga cikin abin da muka iya na ambatan munanan siffofin mutum mai ɗabi'a irin taka, don muna ganin wa kaifa yushatimun nasa kilaba, don menene ma kare zai samu damar da zai zagi mutane, kare irinka. Daga cikin al'adar wannan munafikin wanda ya shahara da munafunci shine ya zo ya zagi babban malamin mu Malam Abdulwahab. Malam Abdulwahab wanda ake cewa Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Na farko ya siffanta Imamu Ahli Sunna wal Jama'a cewa wai ɗan ɗan ashawo, dattijo mai furfura, malami wanda ya daɗe yana wa sunnar manzan Allah hidima. Haka ya faɗa alanan a bidiyo aka yada, ya ce masa kwatakwali arnan Togo. Haka ya faɗa Malam Abdulwahab, wai kwatakwali arnan Togo. Na farko ya yi masa ƙazafi, don malam ba kwatakwali ba ne, ba ƙabilar da ya fito ba kenan. Ka je ka finkita in ma ƙazafin za ka yi yanda ka saba, to kar kai wa malamin mu ƙazafi, ba kwatakwali ba ne. Sannan su kwatakwalin da kake gaya haka akwai musulmai masu yawa a cikinsu, da haka suna neman haƙƙi a kanka na kace musu arna. Ɗaya kenan. Na biyu, ka sani ka shiga cikin hankalinka in baka da hankali, duk da baka yarda da hadisi ba, manzo Allah ce wanda duk ya jefa wani da kafirci za a duba a gani, in ya cancanta da kafircin yayi daidai, in bai cancanta ba zai koma kanka. To dama kai ga arna ne kuma kana ƙara kwarliya da arnantaka, dama kuma ga kaɗan daɗi arna ne, dan kullum rarrashin Kirista yake, amma zai ci mutuncin wanda suka ce la ilaha illallah. Ku je ku duba da awar ku gani. Ya ƴan uwa, ya ce Malam Abdulwahab wai in dai ka ga fitina a Kano to shi ya yaɗa ta, shi ya kunna ta, bayan ya ce masa ɗan ɗan ashawo. A Hausa ban ka ce mutum ɗan ashawo kana nufin ubansa mutumin banza ne, fasiki mai shan giya. Ka kalli dattijan mutum irin wannan ka ce mai ɗan ɗan ashawo, ko ka ce ɗan karuwa, duk ma'anarsa kenan. In ku ya jefe shi da wannan kamar yana so ya ce ɗan zina ne. Ka duba wannan ƙazafi ne da ƙazantar harshe ta wuce. Ka kalli malami irin Malam Abdullahi ka gama yaka. Na ƙarshe ma ya ce ai Malam Abdulwahab ɗin yana zaton wata aika-aika ya taɓarna a garin su Togo, shine ya gudo Najeriya ya samu mafaka. Don haka za su gaya wa immigration su ma bincike shi tukunna domin su mai da shi zuwa ƙasarsa, domin aika-aika ya aikata a garin su ya gudo nan Najeriya. Wannan shine abin da wannan dabban fa ya gaya Malam Abdulwahab, balidi mara ganewa, har da cewa wai shi bai taba ganin mutumin da Allah ya cire wa basira gaba ɗaya ba irin Malam Abdulwahab. Balidi irinka da ka kasa fahimtar sunnar Annabi, maciji kumurci irinka.
Fasikin bera, fasiki irinka, tsaka mai ƙasa wutar fitina har ga annabawa, mai ƙarancin hankali irinka, mai mummunan ɗabi'a, duk wani abu na da zasa da dattin aka ɗora a kanka yayi daidai da kai. Kai ne wanda ka tattara abin da dukkanin fasikan duniya suka haɗa suka tattara, kowa za a ce ya fasiki wane ya keɓanta da kaya, kai in aka tattara dukkanin nau'in fasikanci ya dace da kai, saboda ba abin da ka tsana kamar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai munafiki, kai maƙaryaci, kai mai yaudara, kai mai ha'inci, mai girman kai, mai kullun zuci, mai hassada. In ana maganar mahaukaci kai ne, mai alfasha, fasiki, shaidan, mai karantar da shaidanu, iblisi, mai jagoranta iblisai, mai sharri. Ba a taba ganin mutumin da ya tattara siffofin Fir'auna da Hamana da Karuna irin ka ba. In aka kalle ka a gefe guda, Fir'auna da Hamana ba su munafunci mutane ba, baro baro suka fito suka ce su arna ne, ba su yadda da Allah ba. Kai ku ka shiga rigar musulmai kuma kana ƙaryata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ka saurare mu kaji, Malam Abdulwahab tauraro ne wanda ya fito sarari a filin duniya. Na farko malami ne kuma faƙihi, duk malamai sun san wannan. Na biyu, ya tattara ilimi da kyakkyawar ɗabi'a da halayya. Ba wanda bai san wannan a cikin mutanen da Malam Abdulwahab yake rayuwa a cikinsu ba. Shi kaɗai ne malamin da zaka je gidansa ka tarar malamai suna jiransa don ya ba su shawara. Kuma shi kaɗai ne malamin da zaka je ka tarar da ɗaliban ilimi a ƙofar gidansa sun taru don su ɗauki ilimi daga gare shi. A ƙofar gidan malam zaka tarar da fuƙara, talakawa da miskinai suna jiransa don ya musu kyauta ta abinci, kyauta ta kuɗi, kyauta ta sutura. Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙofar gidansa ne zaka ga masu da'awar da shi ya ɗauki nauyin ba sa fansarin ɗinsu duk wata, su shiga ƙauyuka da ƙauyukan ƙauyuka su je su yaɗa addinin musulunci. A bisa raɗin kansa zai dinga ba su albashi, suna zuwa wannan ƙauyukan suna da'awa. A ƙofar gidansa ne kawai zaka ga waɗannan mutanen suna taruwa. Ya ƴan uwa, a ƙofar gidan Malam Abdulwahab zaka tarar da miji da mata sun kawo kansu don ai musu alƙalanci, don ai musu sulhu. Wallahi daga ko'ina, daga sassa daban-daban, daga ƙauyuka, daga cikin birnin Kano da wajensa, sai ka tarar da matan aure sun kawo ƙara don ai musu sulhu, mazan aure sun kawo ƙara don ai musu sulhu, uba ya kawo ƙaran sidiki don ai masa sulhu. Malam Abdulwahab ne zai zauna tun safe a masallaci har dare, babu kuma wata rana banda wata, kawai sauraron koken al'umma yake yi. Ban san wani malami duk cikar Kano da faɗinta da ya cika wannan siffar da Malam Abdulwahab ya cika ba. Ka je ka duba tarihi in baka san wanda ka zaga ba. Malam Abdulwahab, Allah ya ƙara masa yadda ya kuma ƙara masa lafiya. Maƙotansa da kansu, a wasu daga maƙotansa da kansu suna kiransa da uba. Za ka ga surukansa ma cewa suke abba, duk da uba suke kiransa. Mutane da yawa suna kiransa da suna uban marayu saboda yadda yake ɗaukan marayu. Ba a iya irge adadin zawarawan da malam ya aurar, ya yi musu kayan ɗaki kuma kyauta, wannan a kuɗin aljihunsa. Ya ‘yan uwa, ba wannan ba, musulmai mata idan suka musulunta zai ba su matsugunni a cikin gidansa, sannan ya ciyar da su daga cikin abincin da 'ya'yansa da matansa suke ci, ya kuma tufatantar da su sutura irin ta iyalansa, sannan ya kula da tarbiyyarsu, sannan ya aurar da su. Ni da nake muku magana ya mun kyautar ɗaya daga cikin irin wannan na aura. Na ce masa, malam, a ɗan dakata da saura, ban gama shiri ba. Amma an yi haka ni da malam, Allah ya saka masa da alkhairi. Almajiransa zai kirawo, ya nemi wani nutsatse mai wadata, ya ce wannan musulunta ta yi amana ce a kanmu da mu gaba ɗaya, wani aure ta, ka kula da addininta da musuluncinta. Wallahi billahi lazi ba muna tsarkake malam ba ne, haka ɗabi'arsa take. Duk wanda ya san shi a nan, ga irin su Dr. El Nafati nan, waɗanda kwamati ne ba dare ba rana, gashi nan wannan dakta ne a nan yana gani ya duk wannan abin da nake faɗa, da zai zo zai faɗi ƙari daga kan abin da nake faɗa. Wanda su ma duk abin da ya dame su na matsalolin society ko kwamiti, na sha haɗuwa da shi, sun ɗunguma da su da kwamitinsu, za su je gaban malam ne su zauna, ya za a yi. Ban taɓa ganin malamin da Allah ya bawa fikirar warware al'amura irin Malam Abdulwahab ba. Ga hangen nesa, ga lissafi, kwamfuta, sarkin aiki. Haka Malam Abdulwahab yake a cikin mutane wajen yaye wannan. Ba wannan bai, yan uwa masu daraja, ina mai rantse muku da Allah, na daɗe ban ga malamin da Allah ya wa tawadu irin Malam Abdulwahab ba.
Ina faɗar wannan, ga Malam Nazifi, ga Malam Kakisa a zaune, ga wasu wa'anda ina ganin fuskokinsu a gidan Malam Abdulwahab. Wallahi azim, duk sanda aka kawo malam abinci daga gidansa, dama koyaushe a cikin ɗaura tukunya yake, ba zai ware nasa ya ci ba, hannunsa zai tsoma ku ci abincin tare. Kuna zaune da su, wasu 'yan ƙauyen za su zo, wallahi haka zai sa hannu ya ci abinci da wannan 'yan ƙauyen tare. Mu ne almajiransa muke faɗar wannan. Malam bai taɓa cin abinci face sai da hannunmu a cikin kwano ɗaya ba, kuma kana janyewa yana jawo ka. Idan kuka ce ba za ku ci ba, sai i nemi ya zubar da hawaye, don me ba za ku ci abincin gidansa ba? Kuma kar ka ɗauka abinci ake kawowa jigari jigari, abinci ne na isassu masu wadata. Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan yake nuna cikar tsantsar tawadi'un malam. Idan ka da ɓangaren ibada, ban taɓa ganin ranar da sallar jam'i ta wuce wa malam ba. Ni ban taɓa gani ba a rayuwata. Ko dai shi ya muku limanci, ko ya sa wani daga cikin ku ya limanci. Haka duk ranar Alhamis da Litinin malam yana azumi, tare da shekarun da yake da su a yanzu da kuma rashin lafiya da ta mamaye shi, tare da girman shekarunsa haka yake kullum. Na daɗe ban ga mutumin da da ya ji Alƙur'ani ba jimawa zaka ga idansa yana rawa, yana zubar da hawaye irin Malam Abdul Wahab ba. Mutum ne mai tsananin shiga bukatun mutane. Ya gina wani markazi da ake cewa Khulafa Ar-Rashidin. Wannan markazi, kar ka ga yadda aka ɗebi 'ya'ya marayu da 'ya'yan marasa galihu da gata aka sa a wannan markazin. Kai, abin da zai baka mamaki, har waɗanda ba sa aƙida ɗaya, wallahi har waɗanda ba sa aƙida ɗaya ya karɓi 'ya'yansu, ba ɗaya ba, ba biyu ba, sama da mutum bakwai, na mutum ɗaya ma kenan, ya ba su free free admission, suna makarantar suna karatu kyauta. Ban taɓa ganin wanda ya wannan a Kano ba. Malam yana da abubuwan da in muka ce yau za mu faɗa na alkhairinsa ba zai irgu ba. Dan haka zai tura kuɗi ya ɗauko yaro daga garinsu, ya ba shi masauki a gidansa, ya ba shi abinci, ya ilmantar da shi, ya kuma mai da shi garinsu, ya ba shi masallaci ya ci gaba da karantarwa. Wannan duk yana daga cikin ɗabi'un Malam Abdulwahab. Ga cika alkawari. Mu ɗin nan da nake muku magana, malam zai iya ɗaukan kyautar buhun shinkafa ya baka, ba a yi raba wata 3 bai ƙara ɗaukan buhun shinkafa ya baka. Ɗai ɗai ne wani matashi da'i da ya shahara ko wanda bai shahara ba, wanda malam baya neman sa, kuma in wannan shinkafar ta zo gidan malam, haka zai aika musu gida gida, ko ya sa a list a kai wa kowa wannan kuɗi kuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ni Malam Abdulwahab ya bani kuɗi ya kai so uku, ya kai so uku. A taƙaice, ba muna tsarkake shi ba ne, muna so mu bayyana mutane irin mutumin da wancan alade jaki na dutsen ma ya zaga, girman kimar mutumin, darajar mutumin a cikin al'umma, irin aikin da yake shi, ina aikin da yake, ina barna, banda barna da ka zo ka yada mutane mai kai, ka zo ka zagi mutum mai daraja, mai kima, mai mutunci. Wannan so mun taɓi ne, ka ja bakinka kai shiru akan malamanmu da kimarsu. Har wai misalta furfuran Malam Abdulwahab yake da furfurar tinkiya. Ka duk wannan wulakanci da iskanci. Ka wannan mutum ya cika tantirin dujal. Na daɗe ban ga mai ido ɗaya a goshi irin ka ba. Allah wadaran ɗabi'unka da halayenka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأحم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. وقوموا.